Yana da kyau fa mu sani cewa ba wai harkar scholarship bane kaɗai irin tsari da ake yi domin ba wa matasa tallafi ko kuma damar da za su je su gina kansu, su girma a rayuwa, su ma su ba da nasu gudunmawa. Hatta matasa waɗanda suke yin harkokin abin da ya shafi kasuwanci, saye da sayarwa da sauran abin da ya shafi dai entrepreneurship ko kuma business ko saka jari, su ma akwai damammaki da ake da shi nasu. Hasali ma akwai scholarship waɗanda za ka ga ana zuwa ne a yi karatu, wataƙila na masters degree ko wani abu mai kama da wannan, akan abin da ya shafi entrepreneurship, innovation ko business management da abubuwa masu kama da wannan, wato kamar gudanar da kasuwanci kenan. To a nan me nake so in ce ne? Abin da nake so in faɗa shi ne, ga matasa waɗanda yanzu haka suna ƙoƙarin yin ƙirƙira ko suna so su kawo wani ɗan kasuwanci ko suna so su zama ‘yan kasuwa, amma kuma jari yana ba su wahala. To akwai hanyoyin da ake iya bi domin samun tallafi na yin kasuwanci mai kama da scholarship, wanda mutum ne wanda wataƙila ma baka san shi ba, ko kuma baka san su su waye ba ne, kuma ba wai saboda sun san ka ba ko kuna da ‘yan uwantaka ko addinin ku ɗaya ko wani abu mai kama da wannan ya sa su baku wannan tallafin ba. A'a, kawai suna ba da tallafin ne waɗanda suka ganin cewa sun cancanta a ba su wannan tallafin. Domin samun wannan tallafin nan ma dai shigen kamar neman scholarship, sai kun nuna jajircewa, sai kun nuna ilimi, dagiya, matsa hannu wajen fahimta kafin ku samu irin wannan tallafin. Kuma wannan tallafin yawanci ana ba da su ne wa matasa waɗanda suka nuna sha'awansu na yin kasuwanci sabo, kasuwanci wanda ke ɗauke da wani ɗan sabon tsari a cikinsa, wanda ke ɗan ɗauke da wani abu wanda ba a saba ganin sa ba, wanda zai iya magance wani matsala da ake fama da ita wanda shekaru aru-aru an kasa magancewa. Me nake so in ce a nan? Ba wai dan ina nufin cewa wai abin da zan faɗa yanzu wai in kana yin shi ba daidai kake ba, a'a. Amma dai kawai misali ka ce za ka fara wani kasuwanci, ko ka saro huluna ka fara sayarwa, ko kuma ka saro takalma ka fara sayarwa, ko kuma kasuwanci da irin wanda muke irin na kaman trade kenan da ake cewa, kawai kasuwanci kawai wanda kaman fatauci ne, kawai a saya abu haka a sayar, ba irin wannan ba. Ko da irin wannan ne, ya zama akwai wani abin da ka kawo sabo wanda ake ganin cewa mai yiwuwa aka ci gaba da aiwatar da abun zai iya bunƙasa kasuwancinka sosai. To idan kana da wannan tsarin, sannan kuma ya zama ka ɗan soma yin wani abu, kai ma an ga cewa ka taɓa saka kuɗinka a ciki, abun ya soma ɗan tafiya, to za ka iya samun tallafi. Don haka matasan mu 'yan arewa, mu sani cewa samun jari ba dole sai loan a banki ba, ko kuma wani kawu ko baffa ko anty ko umma ko goggo ko wasu su ne kaɗai dole za su saka mana kuɗi a business ba. A'a, in dai muka dage, muka nuna jajircewa da kishin ƙasa da fahimta akan yiwuwa ba rashin yiwuwa ba, da ƙarfin gwiwa akan yiwuwa ba rashin yiwuwa ba, muna iya samun tallafi akan kasuwancin da muke yi daga wasu mutane waɗanda ake cema venture capital, ko kuma wani lokacin abin da ake cewa angel investors da ma sauransu, waɗanda a hukumance suna neman matasa ne waɗanda suke yin kasuwanci da za su ba su tallafi. Domin samun irin waɗannan tallafin, dole ne ku zama mutane masu fahimta, masu karatu da sanin meye duniya take ciki, sannan kuma ya zama kuna amfani da shafukan sada zumunta yanda ya dace, kuma shafukan zumunta kamar irin X, LinkedIn, wataƙila da Facebook, ta yanda za ku ringa bibiyan ire-iren waɗannan kamfanonuwa ko hukumomi ko ƙungiyoyi da suke ba da irin waɗannan ƙanana ƙananan tallafi ɗin wa matasa masu tasowa ko kuma ‘yan kasuwa masu tasowa.